Ake ta jawabi a wajen nan, duk na saurara abubuwan da ake faɗa. Alhamdulillah, na gode wa Allah, na samu yabo daga garina. Da a tunanina har yanzu ban iya fim ba. Koyaushe na zauna sai in yi tunanin ni ko har yanzu ban iya fim ba ne, ko har yanzu ni ban san me ake yi a fim ba ne, saboda garurruka da yawa suna kirana, suna ban kyaututtuka na girmamawa akan sana'ata, ko in ce akan faɗakarwar da nake yi. Amma garina ko so ɗaya ba wanda ya taɓa kira na, ballantana ya ce mun ai kin cancanta a baki wannan kyauta, don haka ga kyauta an baki. Ba wanda ya taɓa mun wannan abu. Sai nake tunanin cewa ko ni ba 'yar Bauchi ba ne. To alhamdulillahi, sunana Jamila Umar Turaki. An haife ni a nan wani ƙauye Magama Gumau, a wani asibiti ne a Barkatai. Na girma a cikin garin Bauchi State, na tashi a cikin garin Bauchi State, na yi aure a cikin garin Bauchi State. So wasan Hausa shi ya kai ni Kano, kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, ba abin da dan cewa Allah, domin ba don wasan Hausa nan da na tafi Kano ba, ina gani da yanzu na lalace. Eh, ina faɗan gaskiya ne, ina faɗan gaskiya ne, saboda ni wasan Hausa ya zama mun sutura, ya zama mun gata, ya zama mun abun alfahari. Lokacin da nake so na yi wasan Hausa a garin Bauchi, ina ganin na bi honorable speaker, deputy speaker, saboda lokacin ganin shi ma wahala yake, saboda su ne shugabannin yan fim a garin Bauchi State. So ba irin wahalan da ban sha ba ni Jamila a garin Bauchi. Amma da na tafi wasan Hausa, ana ce wasan Hausa yana lalata mutane, to ni ya shirya ni ne gaskiya. Kuma ba ni ba, na ga wayanda suka shiryu da yawa sanadiyan wasan Hausa. Tunda yanzu wannan bawan Allah zai iya zagi na, ya ci mu mutunci a cikin mutane, amma ban san tsaya rama ba, albarkacin hijabin wasan Hausa da na saka wa kai. Amma in da ne ya zage ni, zan rama. Amma yanzu in ya zage ni, sai dai in kalle shi na yi gaba, saboda ina tsoron kan na jawo sana'a ta zagi. Alhamdulillah, wasan Hausa ya mun komai, kuma na tabbatar da cewa duk lalacewar mutum, duk kankarewar mutum, matuƙar zai samu wannan gida na wasan Hausa ya shige ta, to wallahi zai zama mutumin kirki, wallahi zai zama mutumin kirki. Saboda wani abun kana shakkan ka yi shi saboda kar a ce a 'yan wasan Hausa ne. Shi daman zagi mu mun saba jin shi, kuma zagin nan ba zai taba barin mu ba, saboda ba mu muka kafa wasan Hausa ba, mun taso mun same shi. Wayanda suka kafa wasan Hausa mutane ne, garin Kano garin addini ne, kowa ya sani. So lokacin da aka kafa wasan Hausa, maza ne suke yi, stage drama ake ce masa ko, a zo a yi, a je a kalla, a watse. So da aka zo ana so a dinga yin wanda duniya za ta dinga kalla domin faɗakarwa, sai aka rasa ta ya za a yi a fara, saboda Kano garin